A yi abinci niki. Kaga su ashe an wuce lokacin hwari wurinsu, sun tara abinci niki. Suna da abinci. To da suka zo suka nemi abinci, walamma jahazahum bi jahazihim, lokacin da ya tattala musu tattalin ko ya kimtsa musu kayansu. Ana cewa jahaza, ana cewa jihaz, ana cewa jahaz, ana karanta kalmar da fataha, ana karanta kalmar da kasara. Duka a larabci ana karanta ta haka. Da ya tattala musu, ai ya shirya musu wato labtunsu. Ina ake ce ma labtu ko? A yi lodi a ɗora. Ƙala, sai Yusuf ya ce musu, utuni bi akhin lakum. Ku zo mana da ɗan uwanku min abikun, na wajen babanku wanda kuke uba guda da shi. Yusuf ya ce musu, ku zo mun da ɗan uwanku wanda kuke uba guda da shi. Sai ya ce, ala tarawna anni ufil kaila? Ya ba ku gani ni ina cika muku auni, ina cika muku ma'auni? Ai kun ga awon da aka muku dai ko? Sun ga abin gani an kyautata mu. Kun gani? Eh, kun gani. Wa ana khairul munzilina, kuma ni ne fiyayyen mai masauki. Da kuka zo garin nan na ba ku masauki, na sa an samu wuri an aje ku, an tanadi abinci, an tanadi wurin kwana mai kyau, an muku tattali, an muku komai. Ai kun ga haka ko? Suka ce eh, mun gani, komai yayi. Ya ce to ku zo mu da dan uwanku. Amma sai ya ce mi? Fa illam
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Ya ce to amma bari in ga muku, fa in lam ta'tuni bihi, in ba ku zo mun da shi ba dan uwan nan naku, to fala kaila lakum, ba ku da awo, ko kun dawo ba za a saida muku ba. In dai ba ku zo da shi ba, babu zancen ku dawo ku ce kuna son a auna muku, ba za a yi ba. Kuma ya ce wala taqrabun, kai kan ma ku nuho inda nake, kan ku kusanto ni ma samu, in dai ba ku zo da wannan dan uwan naku ba. Kaga an kare su, dole sai sun zo buɗe abincin tunda ba su da shi, kuma ba su san daga nan ina za su nuha su samu wani abincin, balle su ce ai ba kai kaɗai ba ne, sai mu tai wuri kaza. Su shi duk ba su gane shi ba, ba su gane shi ba. Ya ce ku zo mun da dan uwanku, in ba ku zo da shi ba, ba zan sake auna muku kayan abinci ba, kuma kan ma ku nuho ni, kan ku kusanto ni. To ai kaga yanzu dole su yi bayani. Sai suka ce mi?
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Kalu, sai suka ce sanurawidu anhu abahu, za mu nuhi baban shi da wannan magana. Kenan za mu je mu nemi wannan izini ko wannan alfarma wurin baban shi, shi wannan dan uwan namu. Saboda haka in muka yi haka, in ya ba mu shi za mu zo da shi. Kenan kuma sannan mi, in muka nemi baban shi, wa inna lafa'iluna, lalle mu za mu aikata haka. Tabbas za mu je mu ga baban shi, za mu yi ƙoƙarin ya ban mu shi mu taho da shi, tabbas za mu aikata haka din. To sai ya ce mi?
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
To shi kenan sai ya ce ma yaran shi masu mai awo, tunda idan aka ce wannan daraktan kaza ne ko ministan kaza ne, dole yana da ma'aikata wanda su ne suke mishi aiki. To kuma su wa'annan ma'aikatan su suke auna kayan abincin. Ku auna mu wancan tiya kaza ko kilo kaza, kuma ku auna musu wancan kilo kaza ko tiya kaza, su ma wancan ku auna musu kaza, ku auna musu kaza. Shikenan sai ya zo sai ya ce musu, sai ya ba su kuɗin, sai ya ce ku sanya mu kowa cikin kayan shi. Kuɗin da suka kawo sai ya ce kowa a sa mai cikin kayan shi. Su ba su sani ba. Sai ya ce ya yi haka ne a sa musu cikin kayansu la'allahum ya'rifunaha, ko cewa dan su gane in sun san da kayan wa in sun san da kuɗin an maida musu kayansu sun gane ta. To idan qalabu ila alihim, idan sun koma ga iyalinsu, to la'allahum yarji'un, wannan zai sa su dawo. Wannan malamai suka ce magana biyu a nan, da ya ce a sa kuɗin dan in sun gane su in sun koma gida su dawo. Wato malamai suka ce saboda kasi yi tsammanin mantuwa ne aka maida musu kuɗin, dole su dawo musu da kuɗinsu, ko ba komai su dawo dan kuɗin. Ina fata an gane. Malamai suka ce kuma shi kuma ya maida ku, Yusuf ya sa an maida musu kuɗinsu ne saboda kai ya zo ya gane dangin shi ne, ba zai yiwu ba dangin shi na cikin mawuyacin hali ya saida musu kaya kuma yana matsayin hukuma, kuma hada baba ne ya saida musu, ba zai amsa kuɗinsu ba.
Amma tunda akwai manufa ta ba zai ba su kuɗin ba zahiri ya ce ga kuɗin ku ku ni ne wane, tunda shi ya gane su, su ba su gane shi ba. Kaga ba zai fito musu ƙararra ba ya ba su kuɗin ba ya ce ku koma ga kuɗin ku an ba ku kyauta. Sai ya rufe abin, sai ya ce a sanya ma kowa cikin shirgin shi. Kowa sai aka sanya ma cikin labtun shi kuɗin kenan, in sun je za su gane akwai la'alla sai su dawo. To yanzu sai mu ya faru?
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Falamma raja'u, yayin da suka dawo gida, sun zo gida yanzu, ila abihim, zuwa ga babansu. Dangin Annabi Yusuf sun dawo gida yanzu, kuma an rufe wancan faifai na wajen Annabi Yusuf, an buɗe faifan gida kuma. Yanzu da suka dawo gida zuwa ga babansu, kalu, sai suka ce ya abana, ya babanmu, tunda dama sun ce za mu je mu nemi baban shi mu lallashe shi ya ba mu shi mu taho, haka za mu aikata. To yanzu sai suka ce ya babanmu, mu ne amin alkailu, ai kaga an hana mana awo daga yanzu an ce kan mu sake komawa dan ba za a auna mana ba. Saboda haka baba, fa arsil ma'ana akhana, yanzu ka sabar dan uwanmu tare da mu. Naktal, qira'a yaktal, ai naktalu ne, an cire wato wannan alif wadda take liƙe ga ta, kenan sai mu je mu yo au, mu yo au, ko kuma yaktal ga wata ƙira'a, sai shi ma ya samu awo guda, shirgi guda. Kaga maimakon mu samu shirgi 10, mun samu nawa kenan? Mun samu labtu 11. Kaga an samu ƙari. Wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mu game da shi wannan yaro baba lahafizuna, wallahi masu kiyayewa ne, za mu tsare shi, ba za mu yarda wani abu ya canye shi ba, ba za mu yarda wani abu ya same shi ba. Kaga akwai shakku su ma ga kansu, sun san abin da suka yi ma Yusuf. Yanzu tunda suka zo da wannan, dole sai sun samu tabbacin cewa to baba za mu tsare wannan yaro, ba za mu yarda wani abu ya taba shi ba. To sai me ya faru?
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
To annabi Yaqubu sai yake cewa, ƙala ya ce, hal amintukum alaihi, ya ce ni ba zan aminta ba, ba zan amince muku ba a kan shi. Hal wannan nafiya ce, kun san hal akwai adatul istifham ko akwai kuma hal littahakkuk, akwai kuma hal nafiya. Wannan duka akwai suna nan cikin Ƙur'ani. Wannan nafiya ce, ma amintukum ne, saboda illa ga ta nan ta shigo gaba. Ina fata an gane. Kenan ba zan aminta da ku ba sai dai kamar yanda zan aminta ga ɗan uwanku tun gabani. Kenan ko da na aminta da ku, to irin amincin da na yi ne ga ɗan uwanku in bar muku shi, shi kenan ku ku je ku hallaka shi, ku zo ku kauce mana wata dabba ta canye shi. Shi yasa ce to haka wannan amincin ba zai yi ba. Fallahu khairun hafiza, sai ce amma Allah shine shiyayyen mai tsarewa. Qira'a hifza, a wata qira'a da ta zo khairun hifza. To Allah shine fiyayyen mai tsarewa, ba wai ya ɗauki mataki ne ba dan yana ga zai iya tsare ɗan shi, amma sai mai da tsaron ga Allah. Domin ai matakin ya ɗauke shi ga Yusuf ɗan, amma kaga ai tsaron bai yi ba ga yanda yake nufi. To shi yasa a nan sai ya ce to amma Allah dai shine fiyayyen mai tsarewa, wa huwa arhamur rahimin, kuma Allah shine mai jinkan masu jinkai. Ni dai ina tausayin kaina, ina tausayin wa'annan yara, amma shi Allah shine mai jinkan masu jinkai. Ku kuma in kun yi jinkai Allah zai jinkai ku. In kuka yi jinkai kuka dawo min da shi, ba ku hallaka shi ba, Allah zai yi jinkan ku. Domin ni in kuka yi jinkan ni kuka ma, in kuka yi jinkan dan uwanku kuka ma. Saboda haka kuma sai ku samu jinkayin Allah. Wa huwa arhamur rahimina. To sai mi?
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير. ذلك كيل يسير.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa walamma fatahu mata'ahum, yayin da suka buɗe kayayyakinsu, kowa ya sabke shirgin shi, ya yi buɗewa za a yi a ga abin da ko abubuwan da aka sawo ko. To lokacin da suka buɗe kayayyakinsu, wajadu bida'atuhum ruddat ilaihim, sai suka samu kuɗin su an maido musu. A duk wanda ya buɗe labtun shi sai ya ce kai yani wannan kuɗin su kuɗin da na ba da ne kuɗin kaya. Shi ma sai ce kai ni ma hin nauna an maido mun ne, kuma an ce ni ma an maido mun nau. Sai suka samu kuɗin an maido musu kayan su. Qalu, sai suka ce ya abana, ya babanmu, ma na bagi, to kuma yanzu me muke nema? Me muke nema yanzu? Gashi ma hazihi bida'atuna, waɗannan kuɗinmu ne, ruddat ilaina, an maido su zuwa gare mu. Wannan kuɗin da muka ba da ne na sayan kayan gasa, an maido su zuwa gare mu. To wa namiru ahlana, sai mu kula da ainihin ciyar da iyalanmu. Wa nahfazu akhana, kuma ka gani babanmu sai mu kiyaye ɗan uwanmu. Sannan kuma wa nasdadu kaila ba'ir, kuma sai mu ƙara wani labtun wani raƙumin daban. Domin in an samu ƙarin yaro kaga za a ƙara samun labtu. To abin da suka faɗa babansu kenan. Suka ce zalika kailun yasir, wannan awo awo ne mai sauƙi. Wannan mutum ba inda za mu nufa sai wurin shi, domin awon shi mai sauƙi ne. Wannan awo ai yayi sauƙi ƙwarai. To sai mi?
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Ƙala, sai annabi Yaqubu sai ya ce lan ursilahu ma'akum, sam ba zan aike shi ba tare da ku ba, zan bar shi tare da ku ba. Wannan lan da lam da la kowace matsayinta daban. Idan aka ce la, idan aka ce lam, idan aka ce lan, to lan kowa ya san ta fi zama ta fi tsanantawa. Amma ba a ce mallan kuma har abada. Tunda ai kun ga inda ya ce har abada ba zai kawo sharaɗi ba. Ina fata an gane. Kenan da ya ce lan yana nufin sam ba zan yarda ba, duk magiya da za ku wani ba zan yarda ba. La kuma ba ta da ƙarfi. Lam kuma ita ma ƙarfinta ya fi na la, amma lan ta fi kowace ƙarfi duka ciki. To sai ya ce ni ba zan bar shi tare da ku ba hatta tu'tuni mawsiqan, har sai kun zo mini da wani alƙawali na musamman. Sai kun zo mini da wani alƙawali na musamman, hatta tu'tuni ahadan mu'akkadan bil yamini ala an ta'tuni bihi. Har sai kun zo min da alƙawali wanda ke ɗarma da rantsuwa, alƙawalin ma da rantsuwa. Ba za ku sai kun damun da ɗana. Kaga can baya bai ce ba zai bar Yusuf ba sai sun rance, saboda bai taɓa gwada su ba. Amma da ya gwada su suka je suka yi ƙarya wajen Annabi Yusuf, to yanzu in sun dawo ya za a iya aminta da su? Ko mun gaske su ba zai aminta da su ba, tun da dama ai an taɓa yi, ko ba haka ba ne ba? To shine sai ya ce mai sam shi ba zai taɓa ba su wannan yaro ba, ba zai taɓa barin shi tare da su sai sun zo musu da mausikan. Wannan mausik alƙawali ne wanda yake tare da ɗarma da rantsuwa. Sai sun yi alƙawali kuma su rantse. Kuma sun san mahimmancin rantsuwa, ai ya san sun san mahimmancin rantsuwa. Ba har abada ba ce. Sharaɗin ba zai bari ba sam, amma kuma sai in sun zo da alƙawali ko mai kwari. Kaga wannan wato sharaɗi ne. Sharaɗin in dai ba su zo da alƙawalin ba, to ba zai bari ba. Amma da la ya yi magana ko kuma da lam ya yi magana, da tana yiwuwa su lallashe shi ko ba alƙawarin ya ce zai ce to ku tahi. Amma tun da ya ce lan, to sam sam duk magiya da za su mai in dai ba su yi wannan alƙawarin ba zai bari ba. To shine sai ya ce mai, ya ce la ta'atunni, la ta'atunni, la mene ke ta, la ta'atuni bihi, za ku zo min da shi Illa an yuhata bikum, sai dai in an kewaye ku gaba ɗaya. Shi kuma illa an kewaye ku gaba ɗai, ai bi aduwin wa nahwihi fatuhliku jami'an. Yace sai in wani abu ya zo canye ku ko wasu abokan gaba ko wani abu daban kuka hallaka baki ɗai, to nan na dangana, na san ba yin ku ba ne. Amma a ce ɗana abin shi kaɗai ya ci banda ku, to mai raba. Wannan alƙawalin shi za ku muni. In ka ga wani abu ya ci wannan yaro baba, to mu duka ya ci. Za ku dawo da shi. Shi kenan sai suka ce mi falamma atauhu mawthiqahum, yayin da suka zo mushi da alƙawalin nasu, sai suka yi alƙawalin kau. Suka yi rantsuwa, suka yi alƙawali cewa in ka ga ba su zo da shi ba, to duka kowa abin ya ci. Haka suka yi. In ka ga ba su zo da shi ba, to su duka kowa abin ya ci shi. To shi kenan ƙala sai ce ƙala Allahu alama na ƙulu wakilun. To Allah dai shine mai wakilta akan abin da muka faɗa da ni da ku. Ni dai na ce sai kun yi alƙawali, ko kuma kun yi alƙawali, to Allah tsakaninmu da ni da ku. Da ni da ku Allah tsakaninmu, na wakilta ma Allah sha'anin tsakanina da ku. Shi yasa yake cewa Allah shine ai Allahu alama na ƙulu wakilun. Akan abin da muka faɗa da ni da ku, to Allah shine mai wakilta. Allah shi ke shiga tsakanina da ku. To sai me ya faru?
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Waƙala sai Annabi Yakubu ya ce ya baniya, ya ku ɗiyana, la tadkhulu min babin wahid. Na ba ku yanzu yaro ku tai da shi tunda kun ba da alkawali. Amma in kuka je garin shiga garin nan, la tadkhulu min babin wahidin, kada ku shiga ƙofa ɗaya. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta hanyoyi daban-daban mabambanta. Sai ya ce wa ma uguni ankum min Allah min shay'in, ni ba zan iya wadatar da ku da komai ba game da Allah. Kenan abin da Allah ya hukunta muku ban iya muku maganin shi. Amma dai ina ce muku kada ku shiga ta hanya guda. Inil hukmu illa lillah, hukunci bai zama ba face ga Allah. Alaihi tawakkaltu, ni ga Allah na dogara. Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma ga Allah masu dogara su dogara. Duk mai dogara, masu dogara su dogara ga Allah. Saboda haka kun ga a nan Annabi Yaqub ya ce ma ɗiyan shi kada su shiga ƙofa ɗaya, su shiga ƙohohi daban-daban. Na farko me ya kawo haka? Ɗiyan mutum ɗai, ƙato 11, kyawawa isassu, kyakkyawa. Shi Annabi Yusuf na farko dai dama can kyawan shi aka tattare, aka ce kyawun duniya gaba ɗaya aka raba biyu aka ba Yusuf guda. To kun ga dangin shi ɗin kuma kyawawan yara ne Annabi Yakubu ya aihu. Saboda haka idan suka shigo gari guda, yanzu nan aka ƙato 11 kuma ƙattan wanda ga kyan diri, ga kyan halitta, ga kaza ga kaza, sun shigo garin nan, duk kowa ga idan shi gare shi zai koma. Kai wannan baki ne, daga ina wannan baki suke? Kai wannan baki ne, wannan baki, ko ba haka ba ne? Shikenan sai ya ce musu to abin da nake so da ku, kada ku shiga ƙofa ɗaya. In kun je wasu shiga ta can wata ƙofa, wasu shiga wata ƙofa, wasu shiga wata ƙofa, wasu shiga wata ƙofa, ku gamu can gidan sarki, amma da ku shiga ƙofa ɗaya. Saboda me yake tsoro a nan? Al'ainu, ido, shi ne ake cewa kandun baka, shi ne yake tsoro ga wa'annan yara. Kuma kandun baka, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haqqun, kandun baka ai gaskiya ne, gaskiya ne. Saboda haka dole mutum ya kiyaye daga gare shi. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal aina la tadkhulu ar-rajula al-qabra, lalle kandun baka yana shigar da mutum kabari, kai tsaye yake kashe mutum. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kandun baka za a kai wani zamanin da shine zai ta kashe mutane. Yace wal jamal al qadara, shi ke kai raƙumi tukunya.
Kandun baka. Ka gani? Kenan shi wannan kandun baka gaskiya ne. Yana shigar da mutum kabari kai tsaye. Yana kai raƙumi tukunya. Kai wake da wannan amale? Wallahi in mai kandun baka ne wannan amale sai dai a soke shi. Sai dai a soke shi. Kuma yana nan kuma ana yi. Na karanta a wani littafi wasu misali na wani mutum da Allah subhanahu wataala ya jarabce ce kandun baka. Kamun nan dai akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Sahal dan Hunayf da kuma Rabi'a bin Amir ko Amir bin Rabi'a. Ɗaya daga cikin su naman ce waye daga cikin su naman ce yadda hadisa take, amma an ga sahabban su biyu su ne. Guda ya shiga yana wanka, sai guda ya kalle shi ce kawai wanga mai kyan gadon baya, wallahi da aka ɗauko shi daga ban ɗaki. Da aka ɗauko shi daga ban ɗaki aka zo da shi gaban Annabi, wane ne daga wanka ya faɗi? Annabi ya ce huka ya magana game da shi. Sai aka ambaci gudan, na manta yanda abu su biyun da su biyun, akwai Sahal dan Hunayf, akwai kuma Rabi'a bin Amir ko Amir bin Rabi'a, cikin su su biyu ne. To shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo shi, sai ce dan mi ɗayan ku in ya ga abin da yake bashi mamaki ba zai sa albarka ba ga abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to yanzu ga magani, ya je ya wankike cikin mayafin shi, a ruwan ya tara kasa zube kasa, ya wankike gaɓoɓin alwala kada ruwan su zuba kasa, a zo a zuba ma mutumin. Aka zo aka zuba ma sahabin wannan ruwan kuma sai tashi. Wannan shine maganin in ya riga ya kamu. To shine sai shi kuma maganin shi, idan ainihin ka ga abin da ya burge ka, to abin da ake so na farko ka ce tabarakallahu ahsanul khaliqin, na farko kenan. Ko kuma ka ce Allahumma barik fihi, ko da Hausa ka ce ai shine ba Hausa ke cewa tubarkalla, tabarakallahu ne ake nufi. Duk abin da kaga ya burge ka, ka ce tabarakallah, saboda kai baka san kana da shi baka da shi ba. Shi wannan sahabin da ya san yana da shi ba ya ma dan uwan shi wannan, dan ba maƙetata ba ne, ba aikin da gangan ba ne, halitta ce haka Allah yake halitta mutane. Akwai wani da na karanta a wani littafi, wato saniya ce aka tatso da nono fas aka ciko ƙwarya, to an san yana da wannan matsalai, sai ya tambaya ce kai wannan wata saniya ce, wannan nono na wata saniya ne, an sai yana da wannan matsalar, sai aka gwada mishi wata aka ce ga mai ita can, da wannan da aka gwada mai da waccan mai nonon duka sai suka mutu, duka sai suka mutu. Saboda haka mai wannan ciwon inda zai kalli tsuntsu yana sama sai ya faɗo ya mutu. Kuma ba yin shi ba ne, kuma ba tsahi ba ne, kuma ba shi ya samu kanshi ba, Allah ne yake jarabta wasu bayu da wannan matsalai. Idanuwa, shi yasa zaka ga wani lokaci zaka ga an yi haɗari, ba a san menene ya kawo haɗarin ba, taya ba ta mutu ba, kilmayar bai kwaɓe ba, wani abu bai gitta ba, ba abin da ya faru kawai ka ji an ce mota ta wuncile. Wallahi ba mamaki mai wannan kandun bakan ne, wallahi babu mamaki. Shi in yama wannan abin wannan kallon kuma abin ya ɗauki hankalin shi, wallahi ka ji abin ya faru. Shi yasa za ka gani mutane suna wullewa suna mutuwa wai babu dalili. Wallahi akwai dalili, dalilin ne ba bayyana ba. Ba mamaki wani na can gidan shi yana da kandun baka yayi maganar ka, kuma wannan abin sai ya faru, sai ka ga kawai an waye gari babu mutum. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu magani duk kullun da sai ya ce ƴaƴanmu mu dinga dafa kawunan su muna karanta musu. In biyu biyu za kai ka dafa kan biyu ka ce o'izu kuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Haka Annabi yake ma Hassan da Husaini. In ɗaya ne gare ka, ka dafa kanshi, inda guda guda za ka ce o'izuka bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. In mace ce ka dafa kanta ka ce u'izuki bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan shike maganin duk wani kandun baka da kuka sani. Shi ne ake cewa baki ko, to shi ke maganin shi. Mu Annabi ya ba mu wanda baya da makari, sai in ba mu yi ba. Kuma wannan yana da kyau 'ya'ya mata da suke tare da yara, kullum in za ki sako ɗiyanki su taimaka makaranta, ki tabbatar sahiya na yi kin dafa kansu kin karanta musu, to ba abin da zai same su insha Allah. Duk wani bakin mai baki ba zai same su ba. Wannan ɗiyan wane ne ko mun bakin shi wallahi dai a ce ka ci kanka, amma dai shi ba zai, abin da ba zai same shi ba. Kuma mu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu da za mu yi safiya da marece, mu karanta uku da safe, mu karanta uku da marece. Ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tamma Min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ka karanta su uku da safe, ka karanta su uku da maraice, wannan abun kai maganin shi. Kuma shi wanda ke da cutar in ya gano yana da ita, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi maganin abun da kanshi. Shi ma kai ya bar cutar da yan uwa, ya bar cutar da al'umma, shi ma da ya ga abin da ya burge shi sai ya ce tabarakallah. Kawai sai ya ce tabarakallah, shikenan, to yayi maganin wannan cutar tashi. To wannan shine. To wannan shi yasa Annabi Yaqub ya ainihin faɗakar ko kuma ya ce a'a, kawai da ku shiga ta ƙofa ɗaya saboda gudun afkawa cikin wannan matsalai. Ya ce amma wa ma uguni ankum min Allah min shay, ni dai ba zan iya wadatar da ku da komai ba daga Allah, amma dai zan ɗauki matakin da ni nake iyawa. In Allah ya kaddara wani abu ya same ku can ya same ku, amma dai ni ina ba ku shawara ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Ba iya hanawa abin da Allah zai muku zai yi. Don ita kadara wani abu ce daban. Ita kadara tabbas sai ta faru, ba ta da magani, amma kadara tana da rage, tana da maganin da ke rage ta, tana da maganin da ke rage ta. Ta fa faru, amma bayan da ake tunanin ta faru ba ta faru. To wannan kuma Allah subhanahu wataala na da wannan. Yace inil hukumu illa lillah, ai hukunci bai zamo ba sai ga Allah, Allah shi ke hukunci. Sai yake cewa me? Alaihi tawakkaltu, ni dai ga Allah na dogara. Na sake ku na ku tafi ku nemo abinci ku kawo, na dogara ga Allah na barku. Kuma ga Allah nan duk masu dogara ya kamata su dogara. Dogaro ga Allah shine hutawa. Man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wanda dai dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi, shikenan, baya da wani abu kuma. To abin da ake so kowa daga cikin mai dogara ga Allah. Amma magana ainu tana nan, ka yi ta kanka addu'a, kuma ka yi ta maɗiyanka addu'a. Kuma kamar yadda Annabi ya ce za a yi ta mace mace, za a yi ta mace mace ƙarshen duniya, wanda mafi yawan mutuwar da za a yi ta ainu ce za a ta yi. Babu dalili kawai sai a ga an mutu, babu dalili kawai sai a ga an mutu. To wallahi ka tashi tsaye ga addu'a, kakka yi wasa da zikirori. Akwai azkar na safe da maraice wanda Annabi ya koya mana. Annabi yake cewa kai ko mamaye abin yake ba zai iya mamaye ka ba inda kana karanta su. Duk da yake lokaci ya riga yayi, da sai a ɗan kawo wasu daga cikin kokaka, amma lokaci ya riga ya za mu sa ana insha Allah. Abinda muka karanta zama daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya mana shi, Allah nuna mana shi mu gyara, Allah cire shi daga cikin zukatan mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya karɓi azumin mu da sauran ayyukan mu na ibada, kurakuran mu da laifukan mu Allah ka yahe mana. Allah madaukin sarki ka karɓi azumin mu, Allah bukatun mu na alheri Allah ka biya mana, abinda muke neman tsari gare ka Allah ka kare mu, Allah ka zama da mu lafiya, ka zama da ƙasar mu lafiya, ka tabbatar mana da aminci, ka tabbatar mana da kwanciyar hankali. Allah ka yalwata mana arziki mai amfani, Allah ka yalwata mana arziki mai amfani. Ya Allah Ubangiji, masu fama da fatara ko ta abinci ko ta ko ta abin hannu, Ubangiji Allah ka buɗa ma kowa ya samu abin biyan buƙata. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.